Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yardan Allah ta tabbata ga sahabbansa da iyalansa da kuma dukkanin mumini. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, Allah ya kwatanta mana duniya da kwatance mai girma. Musulmi baya shakka cewa duniya ba gidan tabbatuwa bace, ba gidan amincewa bace, domin duniya gida ce ta yaudara, gida ce wadda take kamar ƙawalwainiya mai gushewa. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ku sani, lalle rayuwar duniya wasa ne da kuma shagaltuwa da kuma ado da kuma yin alfahari tsakaninku, gasa tsakaninku, da kuma yin gasa neman kuɗi game da ‘ya'ya, kuna gasa wurin tara kuɗi da kuma haifar ‘ya'yaye. Rayuwar duniya ita ce, Allah ya ce kamar ruwa ce, aka yi ruwan sama, ababen tsiro suka tsiro, manoma idan suka ganta suna sha'awa, suna mamaki. A kwana a tashi, tsiro sai su koma su bushe, ka gansu sun koma fatsi-fatsi, sannan su koma su zama girbabbu kamar ba a taɓa yin su ba. Wannan ita ce rayuwar duniya, ‘yan uwa musulmi. A tara dukiya, a haifi ‘ya'ya, a yi gine-gine, a yi alfahari, a nemi mulki, a yi faɗa, a yi kokuwa, a kashe juna a kai, a yi hasada, a nuna ƙyashi, sannan a saɓa ma Allah ba don komai ba, don neman duniya. Kayan ƙawar duniya, duk abin da mutum ya tara a nan duniya, tsakanin ci da sha da sutura da gini da kuma sha'awar mace ko mace sha'awar namiji, shikenan ya ƙare. Banda wannan ba wani abu. Da wannan ake rayuwar duniya, da wannan ake alfahari. Idan mutum ya zo ya mutu, kamar an girbe amfanin gona ne, babu shi, ba labarinsa. Idan mutum ya tafi, ya tafi, ba labarinsa, ba zai sake dawowa ba. Mace ko namiji, babba ko yaro. Wannan ita ce misalin, wannan shine misalin rayuwar duniya. Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku sani, tunda mun kwatanta muku, mun nuna muku, mun bayyana muku alamar rayuwar duniya, tara dukiya, haifar 'ya'ya da alfahari da amfanin gona da sutura da gine-gine, to duk wayannan za su ƙare. Amma ku sani, idan suka ƙare, abubuwa biyu ne suke gabanku, ba na uku, kuma dukkanmu muna cikin ɗayan biyun nan. Na farko, Allah ya ce ranar tashin kiyama akwai azaba mai tsanani, azaba mai tsanani gawa? Ga waɗanda suka saba Allah, ga waɗanda suka kafircewa Allah, ga waɗanda suka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza da mata, ga waɗanda suka kauce, ba su nufin alheri, ba sa kwatanta alheri. Allah ya yi tanadin azaba mai tsanani gare su. Allah ya tsare mu. Abu na biyu, Allah ya ce akwai yafewa daga Allah, gafarta zunubai daga Allah, da kuma yadda daga Allah Maɗaukakin Sarki. Ababai biyu na dole sai an je an tarar da su, kuma dole sai ka shiga ɗaya cikin. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku sani, wa mal hayatud duniya illa mata'ul ghurur. Ba komai bace rayuwar duniya, wallahi rayuwa ce mai ruɗarwa wanda take hallakar da mutum. Haka ne, ko baka mutu ba akwai tsufa, ko baki mutu ba akwai tsufa. Idan aka tsufa, ba maganar jin daɗi, ba maganar ni'ima, ba za a yi al'amura tare da kai ba, kana ji kana gani, ba a harka da kai. Saboda me? Saboda mutuwa ta zo kusa. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Mu ɗau darasi daga waɗanda suka mutu, mu ɗau darasi daga sarakunan da suka mutu suka gabata, mu ɗau darasi daga attajirai da suka mutu, mu ɗau darussa daga mata masu iko, masu isa, masu kyan halitta da suka mutu, su zame mana darasi. Gangunan jikinsu gaba ɗaya ƙasa ta cinye kamar ba a taɓa halittarsu ba. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya ƴan uwa musulmi, Allah ya kwatanta mana duniya. Bayan wannan kwatance, shin wani musulmi zai shakkan cewa bai gane ba? Kowa ya gane, ba wanda bai san gaskiya ba, sai dai a take gaskiya, a kibin gaskiya, kuma mutuwa tana nan zuwa, kuma ba wanda ya san ranar da zai mutu.
Ba wanda ya san inda zai mutu, ba wanda ya san yanayi da zai mutu, mutuwa za ta same shi. Saboda haka Ali ibn Abi Talib, Allah ya da shi, yake cewa, ya ƴan uwa musulmi, duniya ta tattara kayanta, ta juya baya tana tafiya. Ali ya faɗi gaskiya. Duniya ta tattara kayanta, ta juya baya tana tafiya. Idan kaga alamomi da muke ciki na wannan zamanin, wallahi duniya ta juya baya. Ali ibn Abi Talib ya ce lahira kuma ta gabato, tana nan zuwa, tana nan gabanmu, ta zo dab da tsayawa. Ali ibn Abi Talib ya ce da duniya da lahira kowannensu tana da ‘ya'ya. Duniya tana da ‘ya'ya, lahira tana da ‘ya'ya. Ali ibn Abi Talib ya ce ku yadda ku zama ‘ya'yan lahira, kada ku yadda ku zama ‘ya'yan duniya. Me yake nufi? Shin yana nufin kada mu yi ji daɗi a rayuwar duniya? Ba haka yake nufi ba. Yana nufin kada mu zama 'ya'yan duniya masu bautata ma duniya, masu saɓan Allah, waɗanda ba sa taimakon al'umma, waɗanda ba sa addini, waɗanda suke ƙarya, suke giba, annamimanci, shaye-shaye, zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo da rashawa da cin riba da duk wani saɓan Allah. Kada ku yadda ku zama 'ya'yan duniya irin waɗannan mutane. Ku zama 'ya'yan lahira. Su wane ne 'ya'yan lahira? Su ne waɗanda suke kula da sallah, su yi azumi, suna karatun Ƙur'ani, suna aikata alkhairi, suna taimakon mutane, ba sa ƙarya, ba sa giba, ba sa annamimanci, ba sa cin riba, ba sa karɓar rashawa, ba sa cutar da mutane, ba su da hasada cikin zuciyarsu, sai aikin ibada su haɗa da karatun Ƙur'ani da addu'o'i cikin yini, da kuma tsoron Allah, da kuma tsoron mutuwa, da ibada tsakar dare. Wa'annan su ne 'ya'yan lahira, maza da mata. Ali bin Abi Talib ya ce, ku sani abin da yasa nake faɗa muku wannan, yau da muke rayuwa a duniya, aiki kawai za a yi, ba hisabi. Duk aiki da za ka yi ba hisabi, amma suna nan rubuce ayyukan. Ayyukan suna nan rubuce, ba wanda zai ma hisabi, da mai yin sallah, da wanda baya sallah, da mai saɓan Allah, da wanda baya saɓan Allah. Aiki kawai ake ana tarawa, ba hisabi. Amma Ali ya ce gobe, yana nufin kiyama, hisabi ne ba aiki. Allahu akbar. Kana mutuwa aiki ya ƙare, sai bincikar abubuwa da ka aikata a da. Saboda haka mu shirya. Wannan hadisin Buhari ya karɓo shi cikin littafinsa Ta'aliqan. ‘Yan uwa musulmi, duk wanda ya lura ya dubi irin rayuwa da muke na yanzu, hakika zai san cewa mutane sun yaudaru, sun kifu, suna neman duniya ta kowace hanya, ta hanyar halal ne, ta hanyar haram ne, ba tsoron Allah, ba ibada. Sai fa ga wanda Allah ya yi masa rahama. Abin da ya wajaba akan kowane musulmi, ya zauna ya binciki rayuwarsa, mace ko namiji, me kake? Abin da Allah ya wajabta maka kana yin su daidai wa daida? Ka tambayi kanka, ki tambayi kanki, ka tambayi kanka wani irin motsi kake, movement ɗinka, cikin movement ɗinka akwai saɓan Allah ko babu? Cikin movement ɗinki akwai saɓan Allah ko babu? Ka binciki kanka on daily basis. Daily za ka ringa binciken kanka, ki binciki kanki, kuma ka yi tunanin cewa menene makomarka. Ka yi wa Allah kyakkyawan zato, ka ji tsoron azabarsa. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a ƙasarmu gaba ɗaya. Allah ya tabbatar mana da zama lafiya a jihohinmu. ‘Yan uwa musulmi, mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu. Kamar yadda aka yi zaɓuɓɓuka cikin nutsuwa, mu roƙi Allah ya tabbatar da ƙasarmu cikin nutsuwa. Kuma duk hali da muka shiga ciki, banda Allah ba wanda ya isa ya fidda mu daga wannan hali. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya shafe ka, ya taɓa ka da wani abu na cutarwa, talauci ko cuta, ba mai yaye wannan talauci ko cuta sai Allah. Saboda haka mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu yi istighfari, mu yawaita aikata aikin alkhairi, Allah zai gyara mana al'amuranmu. Saboda haka duk kunci da muka shiga ciki, kawai mu mutuna da Allah, mutuna da Allah. Idan Allah ya baka, ba mai hana ma. Idan Allah ya hana maka, ba mai baka. Idan Allah ya ce zai cutar da kai, ba wanda ya isa ya amfane ka. Idan Allah zai amfane ka, ba wanda ya isa ya cutar da kai.
Saboda haka, 'yan uwa musulmi, Najeriya ƙasarmu ce, sarakuna namu ne, manyan da ƙananan. Abin da ya wajaba a kanmu addu'a, Allah ya sa a yi muwafaƙa. Duk wani abu wanda yake ba daɗi, Allah ya sa ya mai da shi ya zama yana da daɗi. Domin fitina da rigima da tsinuwa duk ba za ta kai mu ko ina ba sai addu'a. Shi yasa ake cewa musulmi idan ya shiga kunci sai ya ce Allah, in ya shiga tsanani ya ce Allah, idan ya yi rashin lafiya ya ce Allah. Duk da cewa sababin cutarsa da rashin lafiyarsa wasu ne, amma ya manta da su ya ce Allah, Allah. Wallahi Allah zai ansa addu'a. Na taɓa ba ku labarin wani bawan Allah, shi kaɗai yana tafiya a daji, sai ɗan fashi ya tare shi, zai kashe shi kuma ya ƙwace dukiyarsa. Ya ce, "Don Allah ban lokaci in yi nafila raka'a biyu." Ya ce, "Je ka kai, ko ka yi nafilan zan kashe ka, zan ƙwace dukiyarka." Da ya je nafila sai ya roƙi Allah, ya ce, "Amman yujibul mutarra iza da'a." Ina roƙon Allah, ya kai Allah wanda kake ansa addu'ar duk wanda yake cikin tsanani, ka taimake ni. Yana gama sallah, yayi sallama, ya tashi yana tafiya. Daga nesa sai ya ga wani bawan Allah ƙarfafa mai kyan halitta akan doki ingarma, riƙe da takobi, ya zo ya cille kan wannan ɗan fashi. Ɗan fashi ya faɗi ya mutu. Wannan bawan Allah sai ya tambaye shi, ya tsayar da shi, ya ce, "Waye kai? Ban san ka ba, ya kai bawan Allah." Sai ya ce, "Ana rasulu man yujibul mutarra iza da'ahu. Ni ɗan aiken Allah da yake taimakawa wanda yake cikin kunci ne. Mala'ika ya turo, ya aiko shi, Allah maɗaukakin sarki ya taimakawa wannan bawa. Saboda me? Saboda Allah, bawan Allah ya yi tawakkali ga Allah, ya yarda da ƙaddarar Allah. Saboda haka mu yarda da Allah, mu roƙi Allah, mu dogara ga Allah. Duk hali da muka shiga kunci, to gamma wannan halin akan yaƙe-yaƙe, akan masifa, akan lalacewar ƙasa, ga baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. ‘Yan uwa musulmi, mu koma ga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai nema masa mafita kuma ya arzuta shi ta hanyar da baya tsammani. Misali, baka taɓa tsammanin cewa kana zaune wani shugabanka, wani gwamnanka ya aiko ma miliyan 100 ya baka. Wallahi idan Allah ya so, kana zaune a ce, "Wane, wane ya ce a baka miliyan 300, wane ya ce a baka katafaren gida," min haisu la tahtasib. Mu ce Allah komun mu, domin mu samu nutsuwa a ƙasar mu, mu samu abubuwa su zo su yi arha. Mu tuba mu koma ga Allah. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.